Muna barka da dukkan bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muka haɗu daga wurare daban-daban, daga unguwanni daban-daban, daga garika daban-daban, daga na nesa da na kusa, da wanda yake aka sani da wanda ma ba a sani ba, da na sama ma da na ƙasa ga baki ɗaya, duk mun haɗu a cikin soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna lale, muna wa juna maraba, muna wa juna wato maraba da dawowar wannan wata mai albarka, watan da shine shugabannin watanni tunda ya zo mana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, watan alheri, watan zumunta, watan musulunci, watan yanci, watan annabta, watan alkur'ani. Duk wannan wata ya haɗe dukkan alheri ga baki ɗaya, duk wannan wata ya haɗe dukkan martaba ga baki ɗaya, ya fifici sauran watanni, domin duk abin da ya zo mana a cikin watanni babu wanda ya zo da abin da wannan wata ya zo da shi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa cewa uhanni nafsi summa yaumi wa shahrahu kaza baladun qad masahu khairu akmasi wa firan wa Abdullahi summa aqilatan atar qaumaha bi ruhi aina tashakkusi. Ma'ana yana yi wa kansa maraba akan kansa, wato kuma yana yi wa Rabiul Awwal ma maraba. Muna taya Rabiul Awwal murna kamar yadda mu ma ka kare ba dan mun cancanta ba, ba dan mun isa ba, Allah ya zaɓe mu ya ba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ma a cikin watannin nan guda 12 Allah ya zaɓi Rabiul Awwal ya bashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan wata shi ma muna taya shi murna bisa martabar da Allah ya masa, bisa girmamawar da Allah ya masa, ya zaɓe shi ya bashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka bashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi komai, wanda ya rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda bai samu komai ba. Saboda haka Shehu ya ce ina taya kaina murna, ina taya wato ranar Litinin ma murna. Ita kanta Litinin a cikin sauran wato kwanaki na sati muna da kwanaki guda bakwai, yini bakwai, amma Allah tabaraka wa ta'ala har da girman Juma'a da matsayin Juma'a da alfarmar Juma'a Allah bai bata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai Allah ya bata ranar Litinin. Shi yasa yanzu a wato kasida da muka karanta shi yake cewa ahalan biyomi sunaini maulidu sani sunaini wa asirul kauni maqadamihil mubajjali. Wato a Shehu lamarinsa gabaki ɗaya a cikin Litinin ne, domin Litinin ita ce take ɗauke da sirrin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Litinin tana nufin biyu kenan, domin daga al'ahadu guda ɗaya sai Litinin biyu kenan, tana nuna lamarin manzo Allah a cikin biyu yake. Ma'anar a cikin biyu shine daga Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka haife shi ranar Litinin, aka fara bashi Alkur'ani ranar Litinin, ya fara mala'ika Jibril ya fara zo masa a ranar Litinin, ya shiga Madina, ya fito maka a ranar Litinin, ya shiga Madina a ranar Litinin, kuma ya bar duniya a ranar Litinin. Shi yasa ga baki ɗaya Allah ya sa sirrinsa a Litinin ne, don mai hankali ya fahimta, mai hankali ya gane cewa daga Allah babu kowa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ita ma Litinin muna taya ta murna, kai ba ma Litinin da watan Rabiul Awwal ba, har garin Maka ma shi ma muna taya shi murna da Allah ya zaɓe shi ya zama shi ne mahaifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta sa Allah ya ajiye ɗakin sama a wajen, wannan ta sa ta zai zama ƙiblan musulmi ma ga baki ɗaya. Kowa musulmi in zai yi ibada sai dai ya kalli wajen, saboda me? Saboda nan ce mahaifa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nan ne hasken sanin Allah ya tsuru, daga nan kuma ya fasu duniya ga baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda za a halice shi ba za a halice shi ba sai an zo an danki wato ƙasar kabarinsa, an haɗa da wato maniyin da za a kwaba da shi, da za a halice shi da shi, to sannan za a halice shi. To kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon halitta Allah tabaraka wa ta'ala, kaga wannan ya nuna cewa Makka ita ce farkon gari a duniya ga baki ɗaya. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya kirawo ta da Ummul Qura, uwa alƙaryu, ma'ana dan ita ce asalin dukkan alƙaryu. Komai yana nan a cikin Makka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce tujuba ilaiha samaratu kulli shay.